Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa sanatoci sun yi barazanar juya matakin Buhari na ƙin sanya hannu a dokar zaɓe, a inda gwamnoni suka goyi bayan shugaban. Majalisar Wakilai ta amince da kasafin kuɗin shekarar ta 2022 na Naira tiriliyan 17 da biliyan 126. El Rufa'i ya ce babu wata yafiya ga 'yan bindiga sai dai kisa. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, minista a ƙasar Madagascar ya yi ninkaya ta awanni 12 zuwa gaba bayan da jirginsu ya faɗi a ruwa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta CAF ya ce za a gudanar da gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka kamar yadda aka sanya. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. A ranar Talata, Majalisar Wakilai ta amince da Naira tiriliyan 17 da biliyan 126 a matsayin kasafin kuɗi na shekarar ta 2022, a maimakon Naira tiriliyan 16 da biliyan 391 da shugaban ƙasa ya gabatar mata. Majalisar ta yi ƙarin Naira biliyan 400 ga wasu ma'aikatan da suka kawo bayanan kuɗaɗen da ba a sanya su a cikin kasafin kuɗin ba, kamar su INEC, ma'aikatar jin ƙai, majalisar kanta da sauransu. Da take amincewa da kasafin, majalisar ta yi ƙarin kuɗin gangar ɗanyen mai daga dala 57 zuwa dala 62, wanda shi ne ake zaton samun kuɗaɗen shiga da ake buƙata. Haka zalika, 'yan majalisar sun baiwa hukumar EFCC da hukumar tattara bayanan sirri kan batun kuɗaɗen damar yin amfani da kashi 10 na kuɗaɗen da suka ƙwato domin inganta ayyukansu na yaƙi da rashawa. Adadi mai yawa na sanatocin Najeriya sun yi alwashin zartar da sabuwar dokar zaɓe, duk da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi rattaba mata hannu. Ko da yake manema labarai sun lura cewa shugaban majalisar dattawan Ahmad Lawan ya fara tattaken hana abin da yake ganin yin hakan cin fuska ga shugaban ƙasa ne. Sai dai ƙungiyar gwamnatocin Najeriya ta goyi bayan shugaban ƙasan game da matakin da ya ɗauka na ƙin sanya wa dokar zaɓen hannu, inda ta ce dalilin da ya bayar guda takwas na ƙin amincewa da tilastawa jam'iyyu amfani da tsarin zaɓen na 'yar tinke masu ƙarfi ne. Sai dai bayan shugaban majalisar dattawa ya karanto wasiƙar da shugaban ƙasan ya aika musu game da matsayin nashi na ƙin rattabawa dokar zaɓen hannu, sanata mai wakiltar gabacin jihar Rivers George Sekibo ya gabatar da buƙatar zauren majalisar, ya kuma shiga ganawar sirri domin tattauna batun. Sekibo, wanda ɗan jam'iyyar hamayya ta PDP ne, daga bisani ya shaida wa manema labarai cewa majalisar ta ɗage zamanta domin bayar da damar zartar da dokan, domin a cewar shi tuni har sun sami amincewar sanatoci 73 don yin fatali da ikon shugaban ƙasa. Wani sanata ɗan jam'iyyar APC ya ce shugaban majalisar bai aminta da yunƙurin na yin fatali da ikon shugaban ƙasa ba, a saboda haka ne ya buƙaci a ɗage zaman majalisar zuwa ranar Laraba. Gwamna Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna ya ce Boko Haram da 'yan fashin daji da 'yan ƙungiyar IPOB duk abu ɗaya ne. Kana ya ce kalmar tubabbun 'yan bindiga ƙarya ne kuma babu ita. Da yake zantawa da 'yan jarida a fadar Aso Villa bayan ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Talata a birnin Abuja, Gwamna El Rufa'i ya ƙara da cewa manufar gwamnatin jihar Kaduna ita ce hallaka 'yan fashin daji a duk inda aka same su. Gwamnan, wanda ya je fadar shugaban ƙasa domin ba shi rahoton halin da ake ciki game da farmakin da 'yan ta'adda suka kai ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna a ranar Lahadi, inda suka hallaka mutane kusan 40. Ya samu rakiyar kwamishinar harkokin cikin gida da tsaro na jihar Samuel Aruwan. Ya ce an san wuraren da 'yan ta'adda suke, sai dai kawai sojoji suna bi a hankali ne domin kada a garin kashe su a haɗa da 'yan ƙasa da ba su ji ba ba su gani ba. Da yake kira ga hukumomi da su ci gaba da tsawwala wa 'yan ta'adda, El-Rufa'i ya buƙaci shugaban ƙasa ya ƙara tura jami'an tsaro zuwa yankunan da abin ya fi ƙamari. Gwamnatin tarayya ta ayyana ƙungiyar Boko Haram da na IPOB a matsayin 'yan ta'adda, amma har yanzu ba ta ayyana 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda ba duk da umarnin da kotu ta bayar na yin hakan. Ƙungiyar da ke kare muradin Arewa wato Arewa Consultative Forum ACF a taƙaice ta ce ayyukan shugaba Muhammadu Buhari da gwamnonin yankin arewacin ƙasar nan game da kashe-kashen 'yan fashin daji a fakaice na nuna cewa rayuwarsu ce da ta iyalansu kaɗai take da daraja. Kazalika ƙungiyar ta ce gwamnoni na koyi da shugaba wajen ƙin ziyartar mutanen da 'yan fashin daji suka addaba. Ƙungiyar ta yi kira ga shugaban da gwamnoni da su tausaya wa mutanen da hare-haren 'yan fashin daji suka shafa ta hanyar ziyartar wuraren. ACF na nuna rashin jin daɗinta game da abin da ya zama kamar wata liyafar kisar maras ƙarshe da ke faruwa a arewacin ƙasar nan, a cewar sanarwar da sakataren ƙungiyar Emmanuel Yewa ya sanya wa hannu. Yayin da ACF ke bin sawun gwamnan Kaduna da shugaban ƙasa wajen yin alhinin waɗanda suka rasu, ta kuma yi kira ga dukkan gwamnatocin jihohi da na tarayya da su nuna ƙarin tausayi a irin wannan matsalolin na rashin tsaro. ACF ta ce babu abin da zai hana shugaban ƙasa ko gwamnan jiha ziyartar irin waɗannan wuraren domin suna lura cewa shugaba Buhari bai taɓa jin ya je ba, hasali ma saboda ya yi hakan ne da shi. Babu wani gwamnan da ya yi hakan sai Babagana Umara Zulum na jihar Borno. Majalisar Dattawa ta amince da naɗin Mu'azu Sambo daga jihar Taraba a matsayin ministan tarayyar Najeriya. Majalisar Dattawan ta amince da naɗin Mu'azu Sambo daga jihar Taraba a matsayin ministan tarayyar Najeriya. Majalisar ta amince da naɗin nashi ne bayan tantancewar da ta yi a ranar Talata, sakamakon miƙa sunan shi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a cikin wata wasiƙan da ya aike wa majalisar tun ranar 8 ga watan Disambar shekarar nan ta shekarar 2021, inda ya buƙaci ta amince da naɗin Sambo. Yayin tantancewar, Sambo ya shaida wa 'yan majalisar cewa ya san matsalar da ta hana fara aikin samar da wutar lantarki ta Mambila, inda ya tabbatar musu cewa idan aka tura shi ma'aikatar samar da wutar lantarki zai gyara matsalar a cikin shekara guda. A daidai lokacin da ake dab da bikin Kirsimeti da murnar shiga sabuwar shekara, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce ya amince da biyan kuɗaɗen alawus-alawus na ƙarshen shekara ga ma'aikatan jihar. A cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun hadimin gwamnan akan watsa labarai Muyiwa Adekeye, El-Rufa'i ya ce duka ma'aikatan jihar za su karɓi alawus-alawus ɗinsu na wannan watan, wanda a cewar shi ƙananan ma'aikata za su karɓi alawus ɗin da ya kai kwatankwacin kaso 100 cikin 100 na albashinsu na wata, a inda manyan ma'aikata kuma kwatankwacin kaso 30 cikin 100 na albashinsu na wata. Sanarwar ta yi bayanin cewa wannan alawus ɗin na ƙarshen shekara na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar na inganta jin daɗin ma'aikatan jihar. A cewar El-Rufa'i, ma'aikatan da ke mataki na 1 zuwa na 7 za a ba su kwatankwacin kaso 100 na albashinsu na wata a matsayin garaɓasa ta ƙarshen shekara. Sannan ma'aikatan da ke mataki na 8 zuwa 13 za su amshi kwatankwacin kaso 4 na albashinsu na wata, a inda su kuma manyan ma'aikatan da ke mataki na 14 zuwa sama kwatankwacin kaso 30 na albashinsu na wata. Da wannan garaɓasar na ƙarshen shekara dai gwamnatin jihar ta Kaduna za ta kashe kimanin naira biliyan 1 da miliyan 382. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, wani minista a ƙasar Madagascar na daga cikin mutane biyun da suka tsira daga rayuwarsu bayan sun yi ninkaya ta kusan awanni 12 zuwa gaba ranar Talata, bayan da jirginsu mai saukan angulu ya faɗi a wani tsibirin da ke iyakar arewa maso gabashin ƙasar, kamar yadda hukumomi suka sanar. Hukumomin sun ce ana ci gaba da bincike domin gano sauran fasinjojin jirgin su biyu bayan da ya faɗi ranar Litinin, wanda kawo yanzu ba a tabbatar da sanadiyyar haɗarin ba. Serge Gele, ƙaramin sakataren rundunar 'yan sandan ƙasar, da wani jami'i ɗaya sun isa garin Mahambo da ke gaɓar ruwan ranar Talata da safe daban-daban, bisa ga dukkan alamu bayan sun fita daga jirgin, kamar yadda shugaban tashoshin ruwan ƙasar Jean Emond ya bayyana.
A wani faifan bidiyon da aka watsa a kafar sada zumunta, an ga Gele mai shekaru 57 kwance a jikace sanye da yunifom ɗin shi, da yake bayyana cewa bai samu rauni a jikinsa ba amma yana jin sanyi. Janaral Gele ya ce lokacin mutuwarsa ba ta zo ba tukunna. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, shugaban hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka ta CAF, Patrice Motsepe, ya jaddada cewa za a gudanar da gasar cin kofin ƙasashen nahiyar na shekarar ta 2021 kamar yadda aka tsara a ƙasar Kamaru. A daidai lokacin da ya rage ƙasa da makonni 3, ana ci gaba da halin rashin tabbas dangane da fara gasar sanadiyyar ɓullowar sabuwar nau'in cutar COVID-19 da ake kira da Omicron. Ranar Litinin, Motsepe ya ziyarci filin wasa na Olembe da ke birnin Yaounde, inda a nan ne ake sa ran fara gasar ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2021. Shugaban hukumar ta CAF ya bayar da tabbacin cewa za a gudanar da gasar kamar yadda aka saba. Sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Kamaru shi ma ranar Litinin ya soki yawaitar rahotannin da ke cewa babu tabbas game da gudanar da gasar kamar yadda aka saba. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.